Hanjin jimina.
Muhimman abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a kafafen sada zumunta.
Fannin a wannan makon ma ya leƙa dandalin Facebook, inda ya tsakuro wasu daga cikin saƙonnin da kuka wallafa, har ma da martanin da wasu suka yi a kai. Za mu fara da shafin Freedom Radio, inda ta wallafa cewa gwamnatin jihar Kano ta ce za ta tsaya wa Abdulmalik Tanko, malamin da ake zargi da kashe ɗaliba Hanifa, don ya samu lauya mai tsaya masa. A ra'ayin Aminu Muhammad cewa yayi, ko su bashi lauya ko kar su bashi lauya, shi dai Allah yana madakata, kuma shi yayi alkawarin babu ceto ga wanda ya kashe rai da ganganci. A ƙasar nan an yi abin da ya fi hakan. A nasa ra'ayin Mudassir Ibrahim Mando Kaduna cewa yayi, Allah ya kyauta, can ma idan an je sai ku tsaya masa a gaban mai duka. Allah ya sa mu wanye lafiya. Shi kuwa mai binni Kwalela Warawa Kano cewa yayi, gwamnatin Kano ta ɗaukar wa wanda ya kashe Hanifa lauya, sai dai mutane jahilci ya sa suna ta tsinuwa da tofin Allah tsine, dan me kamar wannan mutum wanda ya amsa laifinsa sai an tsaya ɓata lokaci an ɗaukar masa lauya. Ko da muka leƙa shafin ɗan jaridan nan Ja'afar Ja'afar ya wallafa cewa rabon kura, idan tsagin Shekarau suka yarda da wannan ƙudundunan da uwar jam'iyya ta ƙunso, to kuwa za a yi musu sakiyar da babu ruwa. Duk wannan sulhu da ake yi sunansa a turance out of court settlement. Da a ce tsagin Shekarau ba su yi nasara a kotu ba, babu wanda zai kula su da batun sulhu. Amma abin dubawa a nan shine ya za a yi mutumin da hukuncin kotu ya mallaka masa gida sukutum, kuma a kira shi teburin sulhu a ce masa soro ya haƙura da gidan? Wannan shi ake kira rabon kura. Kura idan za ta yi rabo sai an ware mata nata, sannan sai a je a ware na 'yan wawa da kuma na 'yan yawon dare. A martanin Muhammad Gwagwa cewa yayi, jam'iyya uwar kowa ce muddin kana cikin ta. To masu sauraro, a nan za mu gimtse wannan fanni sai kuma mako mai zuwa. Kafin wannan lokaci, Aisha Hussein Muhammad ke fatan za mu yi ni lafiya.
Hanjin jimina.
Muhimman abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a kafafen sada zumunta.